Assalamu alaikum. Wannan ta faɗi sunanta, ba sai na faɗa ba saboda yana yaɗuwa a duniya. Ta ce mazaje idan sun fito suna neman aure gurin 'yan mata, da an ce bismillah su fito, sai a neme su a rasa. Da Allah malam, ana buƙatar addu'a kan wannan lamari. Tabbas akwai 'yan latsi, akwai 'yan latsi, sai ya zo ya latsa da an ce bismillah. Kuma yanzu mata yanzu alhamdulillah, kana dan fara motsi za a ce to bismillah turo tsohonka, bismillah turo kuɗin tambaya. Da an yi sai put ya ƙara gaba. Wannan ba ke kaɗai ba ne baiwar Allah, da yawa wannan yana faruwa a wurare da dama. Mazaje su zo nema, da an ce mutum ya fito sai ya, wani yana so ne ya ta soyayya, wani ya ta zuwa ana dafa masa abinci yana ci, wani duk sati biyu ya zo kin dan karya masa kaza ya ci, wani kuma ya zo yana ta hira yana ɗauke kewa, wani yana kwanan waya da ke, ya ta ɓata miki lokaci ba da niyyar aure. Ki gode wa Allah ma in ya gudu ki nemi wanda zai aure ki kawai, shi ki nafi miki sauƙi. Allah ya gyara halin maza, Allah ya sa ku rinka shiga neman aure da niyyar za ku yi aure. Wannan zance-zance da hira da ake ta yi fa ba Allah ne iya yarda da shi ba, ba shari'a ba ne ka je ka sa 'yar mutane ta kwalliya kai ta kallanta kana jin daɗi ba da niyyar aure ba. Haramun, haramun, haramun kake aikatawa. Allah gyara halin mu. Ba wata maganar soyayya in babu aure a musulunci. Ba magana wai soyayya ba aure, ka je kai ta shopping wa yarinya ko tana maka shopping ko kuna hira kana ɗaukanta a mota kuna yawo, ba aurenta za ka yi. Wannan rayuwa ce ta maguzanci kuma Allah bai halatta ba. Aure na yawan mutuwa bayan an kashe maƙudan kuɗi wurin bikin. Mafi yawan lokacin mata ba san inda za su wato kai kansu ba ga hukuma don a warware matsalar mutuwar aure. To shi ne suke neman fatawa da in sun yi magana ko an je hukuma sai a ce wai su yi haƙuri, kamar ba sa maza da kansu ba sa iya gaya wa kansu junar yawan kashe-kashen aure. Gaskiya kika faɗa yar uwa. Akwai case ɗin da aka kama, wani ya ce wallahi cire babbar rigar nan ya fi masa wahala akan ya saki mace. Abokinsa ne yake masa magana, ya ce baka sake yar iska kawai, ka sake ta mana kawai, kashe auren bai zama wani abu ba. Da haka yanzu zawarawa ne ma suke su fi yan mata yawa. An aura an sake, an aura an sake. Kwanan nan na je wa'azi wani gari, aka ce min billahi azim wani liman ya ce na ɗaura auren da duka duka satinsa 4 ya mutu, wata ɗaya ya mutu. Akwai mai wata 2, akwai mai ɗan ƙaramin ciki na wata 2 ya sallame ta. Mutuwar aure ya yawaita. Me yake faruwa? Amsar ita ce abin da malam ya gaya mana: an cire aure daga matsayin aure na ibada, an mai da aure ana yin sa ne dan al'ada, dan sha'awa, dan wata manufa. Shi yasa Allah yake cirewa abin albarka, duhu ya ta dukan duhu, zulumatun ba'daha fawqa ba'din, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Duhu na dukan duhu saboda ba Allah a ciki. An kashe kuɗi akan auren, an yi barna, an ɗauki hotuna, an kama gidan kiɗa da rawa, an yi zinace-zinace da wasu 'yan mata, an yi barna, an tafi da wasu hotel an kwanta da su, wasu mata sun yi rawa sun bayyana tsiraici duka aurenki. Ya za a aure ya albarka? Bai zai albarka ba. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. In an bi Allah aure zai zauna, in aka sa son zuciya aure ko bai zai daɗe ba. Sannan duk mijin da kika aure shi auren gaggawa baki bincike shi ba, to ki shirya da abin da zaki gani a gidanki.